Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Kamar dai yadda muka sani, Khadija Mai Numfashi wata jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda ta kasance ta fi bayyana a cikin waƙoƙi da kuma raye-raye. Duk da cewa dai Khadija Mai Numfashi sabuwar jaruma ce wadda bata daɗe a masana'antar ba, amma a karon farko an same ta da wani laifi wanda ya sanya dole hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da ita. Ita dai Khadija Mai Numfashi ba wani laifi ne aka same ta ba face an same ta da yin wani bidiyo na iskanci. Bidiyon iskancin Khadija Mai Numfashi ya bayyana ne a gaban hukumar tace fina-finai, sai dai kuma bidiyon nata da ta bayyana na iskanci ya nuna ta tana rawa da wani matashi wanda suka riƙa yin rawa wadda akwai rashin mutunci sosai a cikin rawar tasu. Su yi rawa sosai, da sun yi rawa sun yi karye-karye, sai ya riƙa rungume ta yana sumbatar ta, yana kakkama mata abubuwa, daga ƙarshe har ya kwantar da ita ya kuma bi samanta. Wannan bidiyo ya yi muni sosai a idon gani, domin kuwa idan aka ce za a nuna irin wannan bidiyoyi a ce su ne ire-iren bidiyon da jaruman masana'antar Kannywood suke yi, to haƙiƙanin gaskiya dole ne a zage su a ce suna yin iskanci. Idan dai ba a manta ba, a cikin wannan makonnin da suka gabata ne dai wata wuta ta taso a masana'antar, inda ake ta yamaɗiɗin cewa jaruman masana'antar Kannywood babu abin da suke yaɗawa illa biɗala, iskanci da kuma karuwanci. Inda aka zargi mafi yawancin mata daga cikin masana'antar Kannywood ɗin kafin su fito su zama taurari su samu ɗaukaka sai sun ba da kansu an yi lalata da su a masana'antar. Mazan da ke cikin masana'antar, musamman ma wanda suke da hannu da shuni tare da kayan aiki da kuma ɗaukar nauyin fina-finai, suna amfani da damar su wajen yin lalata da mata kala daban-daban kafin su saka su a fim. A wannan dalili ne ma ya sanya mutane da dama suka fito suke ta Allah wadai da masana'antar Kannywood ɗin sakamakon wannan abubuwan da ake zargin ta da shi. To sai dai kuma a yayin da ake ta cece-kuce tsakanin jaruman masana'antar Kannywood ɗin, wasu suna goyon bayan cewa lallai ana iskanci kafin a sa mace a fim, wasu kuma suna cewa ba gaskiya ba ne ba. Sai ga shi a yayin da ake tunanin matan da suke cikin masana'antar Kannywood ɗin, musamman ma wanda ake sawa a fina-finan da suke fitowa sosai, su riƙa yin abubuwa na nuna kamun kai da yakana da kuma kawaici. Sai ga shi ana samun su da yin wasu abubuwa da suke nuna iskanci tsagwaronsa a fili. Misali, a yanzu ana cikin yanayin cece-kuce da kuma rashin tabbas tsakanin masana'antar Kannywood da al'ummar arewacin Najeriya a kan batun iskancin da mata suke a masana'antar. Sai ga shi kwatsam Khadija Mai Numfashi, wadda ta kasance sabuwar jaruma ce wadda duka a kwana-kwanan nan ne ma aka fara ganin ta fara haskawa a cikin fina-finai da waƙoƙi, ta fito ta yi wani bidiyo da yake nuna yadda wani namiji yake rungumarta, yana sumbatarta, yana cakumarta, yana kama komai da komai na jikinta, wanda har ya kai ga kwantar da ita kuma ya yi rumfa a kanta. Wannan lamari dai shi ne lamarin da ya ƙara fitowa a fili cewa Khadija Mai Numfashi za ta iya kasancewa ɗaya daga cikin matan da ake cewa ana lalata da su kafin a saka su a fim. Domin kuwa an ce alamar mai ƙarfi tana ga mai ƙiba, sannan kuma wato labarin zuciya a tambayi fuska. Kamar yadda aka ga Khadija Mai Numfashi ta amince ana kama ta ana mata abubuwa da dama da bai kamata ba a bainar jama'a kuma ana haskawa a kyamara. Wannan shi ya nuna cewa idan an kawar da idon jama'a aka shiga ɗaki da ita, to lallai ba za ta iya hana kanta ba, za ta iya ba da kanta a yi duk abin da ya dace da ita. Saboda haka wannan shi ne dalilin da ya sa ake ganin cewa Khadija Mai Numfashi tana ɗaya daga cikin matan da aka riƙa yin amfani da su a cikin masana'antar domin a ci wato kare ba babbaka. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ita ma ta samu har ake sa ta a fina-finai da waƙoƙi ba tare da wani tsaiko ba. Kuma wannan abin da yake faruwa shi ne abin da ake zargin mafi yawancin matan Kannywood da suka yi suna sai da suka ba da kansu sannan hakan ta faru. To a sakamakon haka ne dai hukumar wato tace fina-finai ta jihar Kano ta yi duba da bidiyon nata, ta tabbatar da cewa Khadija Mai Numfashi ta yaɗa biɗala. A saboda haka babu abin da ya fi dacewa da ita illa a dakatar da ita na tsawon shekara 2 saboda a yi mata hukuncin da zai sa ta hankalta, ta gane cewa abin da ta yi ba daidai ba ne, kuma hukumar masana'antar Tace fina-finai ta Kannywood ba ta tare da ita ba kuma ta tare da dukkan wata mace da za ta yi wani abu makamancin wannan. A saboda haka ne dai hukumar ta yanke hukunci da bayan ta bayyana cewa ta yi gayyatar Khadija Mai Numfashi, ta kuma ce za ta zo saboda yanzu ba ta a gari. Kuma bayan ta tabbatar da Khadija ta dawo a garin, amma har yanzu ba ta zo ba. Saboda haka wannan ya nuna cewa ba za ta iya kare kanta akan laifin da aka ganta tana aikatawa ba. Hakan kuma ya tabbatar da cewa lallai ta aikata laifin bisa saninta da kuma raɗin kanta. Saboda haka hukuncin da aka yanke mata kenan. Menene ra'ayinku akan wannan?